Yau ma za mu ƙarasa, muna da 3 tan A is equals to tan into 2a plus a. So idan kuka gane cewa mun ga 3a equals 2a plus a zai ba mu 3a. So daga nan sai mu amfani da factor formula. Za mu samu 2 tan A plus 2 tan A plus tan A all over 1 minus tan 2a sannan times tan A. Wannan shine factors a nan. Amma ita tan 2a daidai yake mu ce tan 2a daidai yake da mu ce 2 tan A all over 1 minus tan square A. Wannan shine na tan 2a. Saboda haka sai mu substituting ɗin wannan a nan equation. Saboda haka muna da 2 tan A over 1 minus tan square A then plus tan A all over the numerator, shi ma 1 minus wannan kenan, 2 tan A over 1 minus tan square A kenan, this kenan, therefore times tan A. Ga this is what we have. So saboda haka in muka duba a nan muna da numerator da kuma numerator denominator. Muna da numerator da kuma denominator. So in muka ɗauki numerator ɗin, from numerator we have 2 tan A over 1 minus tan square A plus tan A. Sai mu nemi LCM, which is equals to 1 minus tan square A. This into this we have 2 tan A plus to this into this we have tan A into 1 minus tan square A. Ga this is equals to muna da 2 tan A plus tan A minus tan cube A all over 1 minus tan square A. Wannan shine nan za shine numerator ɗinmu. Saboda haka denominator ɗin muna da 1 minus 2 tan A all over 1 minus tan square A times tan A. So a nan ma we look for the LCM. So nan zai kasance this is equals to muna da 1 minus 2 tan square A over 1 minus tan A. Nan ma sai mu nemi LCM. So daga nan in muka nemo LCM ɗin iya wannan, muna nemo LCM ɗin wannan, shi kuma za mu samu tan square A, shine muna da 1 minus tan square A minus 2 tan square A all over 1 minus tan square A. From the denominator za mu samu 1 minus 3 tan square A all over 1 minus tan square A. So saboda haka in muka za mu ci numerator over denominator, shine zai ba mu, from numerators we have, from the numerator we have 2 tan A plus tan A minus tan cube A over 1 minus tan square A over denominator ɗin muna da, from denominator, as you can see here, we have 1 minus 3 Tan square A all over 1 minus tan square A. So now here we have now 2a, 2 tan A plus muna da 3 tan A minus tan cube A all over here is 1 minus tan square A divided by 1 minus 10 divided by 1 minus tan square A over 1 minus tan square A. So daga nan this is equals to muna da 3 tan square A minus tan cube A over 1 minus tan square A times 1 minus tan square A over 1 minus 3 tan square A. So we allow this one to go here. So this we have 3 tan A minus tan cube A all over 1 minus 3 tan square A. Therefore, tan 3a is equals to 3 tan A minus tan cube A all over 1 minus 3 tan square A. Thank you for watching Math 4 You TV. Don't forget to subscribe our channel on YouTube.